Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tashar tamu ta musamman da ke kawo muku labarai, manyan labaran duniya cikin harshen Hausa. A yau kuma muna tare da wani labari mai tayar da hankali daga Amurka zuwa Iran, labarin da ke sa duniya ta tsaya cak. Ku kasance da mu masu sauraron mu domin wannan ba ƙaramin labari ba ne ba. Eh, ku dai kasance da mu domin wannan ba ƙaramin labari ba ne ba. A kwanakin nan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake tayar da ƙura a duniya bayan ya fitar da wata sanarwa mai cike da barazana ga Iran. Sannan shi Trump ɗin ya bayyana cewa Massive Armada, wato manyan jiragen yaƙi na sojojin ruwa, suna kan hanyar su ta zuwa ƙasar ta Iran. Waɗannan jiragen yaƙi, a cewar Trump, sun ƙunshi manyan jiragen ruwa masu ɗaukar jiragen sama, makamai masu linzami da sojoji kuma masu yawa. Sannan Trump ya ce ba wasa ba ne ba, kuma wannan mataki saƙo ne kai tsaye ga shugabannin Iran. Sannan lokaci yana ƙarewa, in ji Trump, Iran dole ta yanke shawara yanzu. Babban dalilin wannan barazana shine shirin nukiliyar Iran. Trump ya ce Amurka ba za ta taɓa yarda Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Sannan ya kuma ƙara da cewa mun yi haƙuri sosai, mun yi magana, mun yi gargaɗi, amma yanzu lokaci ya kusa ƙarewa. Trump ya kuma bayyana cewa idan Iran ta ƙi amincewa da sabuwar yarjejeniyar nukiliya, abin da zai biyo baya zai fi duk abin da aka gani baya muni. Sannan ya kuma tunatar da duniya cewa a baya Amurka ta kai hare-hare kan wuraren nukiliyar Iran, amma ya ce harin nan gaba zai fi muni. To, bayan wannan jawabi Iran ba ta yi shiru ba. Wakilan Iran sun bayyana cewa ba za su amince da tattaunawa ƙarƙashin barazana ba. To sai dai sun ce Iran ƙasa ce mai 'yanci kuma tana da haƙƙin kare kanta. Sannan sun kuma yi gargaɗi da cewa duk wani hari daga Amurka za su mayar da martani mai tsanani, martanin da zai girgiza yankin Gabas ta Tsakiya. Masana harkokin tsaro suna cewa idan wannan rikici ya rikide zuwa yaƙi, farashin man fetur zai tashi, kasuwanni za su girgiza, zaman lafiya zai shiga hatsari. Sannan ƙasashen duniya da dama suna kira da a baiwa diflomasiya dama kafin al'amura su wuce gona da iri. Tambayar da kowa ke yi a yanzu ita ce, shin ko Iran za ta zauna teburin sulhu ko kuwa duniya na dab da ganin sabon yaƙi? To Ubangiji Allah kai mana magani. A taƙaice dai jama'a, Trump ya ce jiragen yaƙi suna tafe a lokaci yana ƙarewa, sannan yarjejeniya ko munanan sakamako. Iran kuwa ta ce barazana ba tsoro, za su kare kansu, duniya kuma tana tsaka da jira. Jama'a, wannan shine cikakken bayanin akan wannan rikici daga Amurka da Iran. Ku kasance tare da mu domin ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryenmu da